Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Alhamdulillah, Adam A. Zango ya samu mata aure ta bakwai a TikTok bayan an yi masa tayinta ya amince. Da alama addu'ar da Adam A. Zango ya roki masoyansa da su taya shi da ita a goman ƙarshen azumin da ya gabata, sun taya shi kuma Allah ya amsa addu'ar su. Ga masu bibiyar shafin jarumin, a ƙarshen watan azumin da ya gabata, jarumin ya nemi masoyansa da su yi masa addu'a Allah ya bashi mata aure ta gari wacce za ta zauna da shi mutuka raba da zai yi alfahari da ita, inda ya rubuta cewa: "Don Allah ku saka ni a addu'a ku, Allah ya bayyana min matar da zan aura a cikin wannan wata mai albarka a daren Lailatul Qadr. Matar da zan yi alfahari da ita duniya da lahira. Allah ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ita." Dama Hausawa sun ce Allah maji roƙon bayinsa. A yayin da ake tsaka da wannan tataɓurza ta batun Adam A. Zangon da abokan sana'arsa da kuma iyalinsa, wani mawaƙi da ya kasance ɗaya daga cikin masoyansa kuma yaransa da ake kira da Mr. Auta, ya yi kira ga Adam A. Zangon da ya auri wata shahararriyar 'yar TikTok mai suna Hafsat 'yar Aljanna, wacce ta kasance ba abin da take sai kawo hadisai da nasihohi a dandalin na TikTok. A cewar Mr. Auta, a ƙoƙarinsa ne wani tsatsin mata nasiha da ya saba da su daina TikTok, musamman in ya ga tarbiyyarsu ba irin ta wadda ya dace a ganta a dandalin ba ce. Ya ci karo da wannan baiwa Allah kuma yi wa Zangon sha'awa aurenta, wanda ya bayyana ta a mace mai kyawawan halaye ga ilimin addini da na boko, ga kamun kai, sai dai ita ɗin marainiya ce.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, sunana Mr. Auta, wanda aka fi sani da muryar nakasassu. Wato a mafi yawancin lokuta akwai wayanda, more especially mata, akwai wayanda idan na kalli rayuwarsu a TikTok kawai ina gane cewa kaddara ce ta kawo su TikTok, amma kwata-kwata rayuwarsu bata dace da TikTok ba. A duk sanda na ga irin wayannan, wasu ina bin su DM ɗinsu in gaya musu zahirin abin da yake cikin raina na cewa gaskiya rayuwarsu bata dace da TikTok ba, saboda kwata-kwata irin tarbiyyarsu ba ta irin wannan wajen ba ce. Alhamdulillah, na ɗan samu mutane da dama wanda su sun sani, ni na sani, mun sha yin haka da su. Haka zalika this time around ma na samu wata baiwa Allah, duk da dai bata san zan yi wannan bidiyon ba, amma direct na bi ta direct DM na gaya mata cewa bata dace da TikTok ba, ya kamata a ce ta tsaye da miji ta yi aure. Kwaɗayin da nake mata kenan. So alhamdulillah, abubuwa da yawa sun zo sun faru kamar irin na ubangida na Boss Adam Zango. Alhamdulillah, komai ya wuce kuma ya zo da sauƙi. Saboda haka na yi amfani da wannan damar na lalubo Oga Adamu Zango tsuleliyar mata. Da a ce ubangidana yana zaune, mu dan mun yi aure ga shi mu da iyalanmu, da dai shi ya yi ba ɗaya ba biyu ba kuma ya ji abin da ake ji, kuma Allah shi ne ya san daidai. To ubangida na zaɓo maka mata zabgeggiya tsuleliya. Ni da irin ɗan guntun munafurci na, gaskiya na yaba da hankalinta daidai gwargwado. Ga ta nan, sunanta Hafsa, inkiya kuma ana ce mata 'yar aljanna. A nan garin Kano take, unguwar Kofar Na'isa idan na faɗa daidai. She's a graduate both side Islamic da Boko. She's a degree holder, sannan kuma ta yi saukar karatun Alkur'ani. After that, marainiya ce, babu uwa kuma babu uba. Daɗin daɗawa, ga duk wanda ya san Hafsat 'yar aljanna ya kawo aibinta guda ɗaya ko da a TikTok ɗin da take yi, to insha Allahu na yi masa alkawari zan yi masa kyauta ta musamman, kuma Allah yadda zan tsawatan mata sosai da sosai. So idan saƙo ya zo kunnen mai gida, Allah Ubangiji ya ƙaddara wannan soyayyar, ku yi zamanku a cikin farin ciki, ku sha aurenku, ku zauna lafiya, ni kuma in samu ladan haɗa ku, unlimited lada kenan mai gudana. Ba wai na fi cancanta in zaɓar wa Oga Adamu mata ba ne, a'a, sai dai a matsayina na wanda nake layin mawaƙa, layin ɗaukaka, na san me ake ji. Na ɗaukaka irin tasa ba shi da lokacin da idanuwansa ma zai iya kalle masa wace ce mai kyau, wace ce daidai da shi. A irin haka ne a baya shi ma da bakinsa ya faɗa, har ya dinga yin aure kala da kala, kala da kala, ƙarshe kuma Allah bai ƙaddara zama ba. So ni na ari bakinsa, na oga na ari bakinka na ci maka albasa. Na je na yi tattaki na gano wannan zuƙeƙiya, wallahi yar halak ce gaba da baya. Ba wai yaban kai ba kuma ba tallanta nake ba, kuma hasali ma ba san zan yi wannan bidiyon ba, kawai dai na zo na yi ne. So amma idan mai gida a wadace yake, ko shi ya bar wa kansa zaɓin irin matar da yake so.
Walillahi alhamdu. To jama'a, wannan baiwa Allah ni dai a gona ba ta dace ta ci gaba da TikTok ba. Mijin aure ne fi dacewa da ita saboda mutuniyar arziki ce, mai ladabi da tarbiyya, kuma kyakkyawa daidai son duk wani mai buƙatar mace da zai aura ya zaman aure da ita. Don haka idan ka san cewa you are interested, kai mutumin arziki ne, mutum mai hankali, mai sana'ari, mai komai da komai, wanda ya ga zai iya aurenta ya zauna da ita. So you can contact me, ni kuma zan duba yanayin kan gani idan ka dace da ita, dan ni ne na santa kuma ni ne na san daidai zubinta da wanda ya dace da ita. Shi yasa ma na fara ta kan ubangidana Adam A. Zango. So idan Allah ya sa Adamu bai kula ba, to idan wani ya samu ya kula, fine and good. Mun ni buri na in samu ladan aurar da ita, kuma ba ita kaɗai ba ce, suna nan da yawa waɗanda kwata-kwata ba su dace da TikTok ba. Kuma na sha bin su ta private muna magana da su. Allah Ubangiji ya sa wannan abin ya yi. Jama'a ku tago min Oga Adamu Zango, ku ce mai ga mata.
Da jin wannan bayani na Mr. Auta, aiko take Adam A. Zango ya aika masa da saƙon cewa ya amince, kuma dama faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Domin kuwa tuni shi ma ta daɗe da ɗaukar hankalinsa, wanda ba tare da ɓata lokaci ba, zumuɗi ya sa Mr. Autan ya fito ya bayyana farin cikinsa na amsa wannan tayi nasa da mai gidan nasa yi.
Jama'a assalamu alaikum. Kamar kullum sunana Mr. Auta wanda aka fi sani da muryar nakasassu. Yau ina cikin tsananin farin ciki wanda ba zan iya misalta shi ba. Ba zan iya misalta shi ba, ba zan iya misalta shi ba. Akwai postin ɗin da na yi a baya akan baiwar Allah Hafsat 'yar aljanna. Kai, ni abin sai ya ɗaure mun kai sai ya ban mamaki. Na ɗauka a ce yadda muke ɗan good friendship da ita haka, na ɗauke ta a yar uwata. Ni kaɗai ne na fahimci wannan kyan halin nata. Sai na ga mutane sama da a irga, kowa shaidar da yake mata kenan. Hai, Allah mai iko. Hafsat kin yi dace, kin yi dacen hali babu ƙarya. Allah ya dawamar da ke akan wannan kyawawan halin naki. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe gaba ɗayan mu. Kamar yadda na faɗa na ce a iya nazarina, Ubangida yana buƙatar mace mai ilimi mai tarbiyya wacce za ta zauna da shi a wannan yanayin da yake ciki don dawo masa da farin cikinsa. Har na yi masa kwaɗayin Hafsa. Alhamdulillah, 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 wallahi alhamdu. Mun samu tattaunawa da kowane ɓangare. Da ban ma so wallahi in yi wannan maganar ba, sai dai ina da hikimar kawo wannan maganar online. Na farko a nan muka fara. Na biyu kuma ina yi ne saboda in tauna aya don uwar tsakuwa ta ji tsoro. In na san akwai 'ya'yan yara da yawa. To ni dai na san dai me yasa dai ne wannan maganar a nan. To alhamdulillah, alhamdulillah, ina tashi da safe kawai sai na ga saƙon ubangidana gashi nan inda yake ce min in dai da gaske kake maganar da kai to na amince zan aure ta. Alhamdulillah. Ni wallahi sai na rasa farin cikin me nake yau. Shin farin cikin na ga na taka rawar gani wajen dawowa da ogana farin cikinsa, ko farin cikin na samun masa matar da ya ji ya kwanta hankalinsa ya kwanta da ita, ko farin cikin na samar wa Hafsat mijin da ta ji hankalinta ya kwanta, ko kuma farin cikin ladan da zan samu idan abin nan ya tabbata? Wallahi sai na rasa farin cikin me nake yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya tabbatar muku da alkhairi. Uga Adam ya Zango da Hafsat yar aljanna, Allah ya sa muna raye za a yi, Allah ya sa mu ga wannan rana. Dukkan masoya Adam ya Zango kafata ni na ko ta ina da ko ta ina, a gaya wa kowa da kowa, in dai har damuwarka da boss akan bashi da mata ne kuma kana son ka gan shi cikin farin ciki, to ina tabbatar maka da cewa alfarmar Sayyidi Rasulullahi nan da kwanaki kaɗan za ka ji ubangidan mu ya angwanci. Daɗin daɗawa zan yi amfani da wannan dama in sanar sannan in bar wasiya zuwa ga 'yan uwana, ko da a ce Allah ya ɗauki raina, to a cikin abin da na mallaka na yi alkawarin a cire sadakin da ubangidana zai biya a biya masa, na biya masa sadaki alfarmar Sayyidi Rasulullahi. Idan kuma Allah ya sa muna raye da mu za a yi, to walillahi alhamdu, ni dai na yi alkawari na biya wa ubangidana sadakin Hafsa insha Allah. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah ya nuna mana wannan rana. Amarsu ta ango, ango, ango na amarsu.
Sai Tuni dai muka hango Adam A. Zango ya kafe bidiyon sahibar tasa tana karanto hadisan da ta saba a shafinsa. Tabbacin ya gani kuma yana so, ya kuma yi na'am da wannan zaɓi. To da fatan Allah sa mu ta karaba kuma ƙarshen wahala kenan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da sannu za a kore wasu mutane daga wajena kamar yadda ake kore ɓataccen raƙumi, ni kuma ina kiransu, ku matso ku matso, sai a ce da ni, haƙiƙa sun canja a bayanka, sai na ce, suhuƙan suhuƙan, nesa nesa da su.